Hukuncin wadda ya ƙayyade iyali, family planning, sai ya ce ba don yana tsoron talauci ya sa ya yi hakan ba, sai don yana so ya ba wa wato yaransa kyakkyawan ilimi ko tarbiyya. To malam, shin wannan hujjar ta isa mutum ya yi hakan? Bissalam, a sha ruwa lafiya. Sako daga Jafar Jabir Zago, Jigawa State.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ina fatan abin da ka faɗa a tambayan haka ne, cewa ba don tsoron talauci ba. In don tsoron talauci ne ake ƙayyade 'ya'ya, a wannan baya halatta. Wannan ƙarar idan muka duba, Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a tafsirin Suratul Isra yayi magana mai tsawo a kai. Allah ya ce: "Wala taqtulu auladakum khashyata imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira." A cikin Suratul Isra aya ta nawa? Na 30 da nawa? Da uku? 31. Allah ya maka albarka, haka ne, 31 ne. Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. In dan talauci ne baya halatta. Amma sai mu kiyaye, ba kuma fa daidai ba ne mutum yadda muke a yanzu a ce an hana kashe don talauci, mutum bai shirya bai je aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure. Idan ka je wasu ƙauyukan mu za ka ga mutum bai wuce shekara 35 matansa huɗu, kuma bayi da sana'ar da yake yi, sai dai a roƙi wannan, a tambayi wannan, wani ma'amar barazana, ko kuma ka ba mu kuɗi ko mu zage ka. Da haka yake so ya cire ya riƙe 'ya'yan kuma wai su yi albarka. Addini ba haka ya karantar ba. Iyaye mu kiyaye, musamman a arewa, musamman a arewa, kada yaro ya yi aure bai shirya wa aure ba. Ai Qur'ani ya gaya mana wasu jama'a kar su yi gaggawan aure, su bari sai Allah ya azurta su. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su samu daman aure ba su kame daga sabon Allah, su yi haƙuri har Allah ya azurta su. Wannan cikin Suratul Nur aya ta nawa? 34? Dawo baya, okay, da 33. Allah ya maka albarka, zai zama da uku, haka ne. Da ka ce da huɗu ko? 34 ne. Malam Ibrahim Sale, kana ƙoƙari sosai, Allah ya albarka. 33 ne. Allah ya ce a haƙura. Kuma hadisai da dama fiye yin halitta ga su ɗaya yi wasu sahabbai wa'azi, wanda bai samu daman aure ba ya yi haƙuri har sai Allah ya azarta shi. Don haka yaro kada ya aure sai iya da sana'ar da yake yi, ko ya kama mutuncin kansa, iya noma, ko ya samu wani aiki da ake ga aikin zai taimaka ya riƙe iyali. Ba tawakkali ba ne yaro ƙarami ya haɗa mata huɗu, mata uku, mata biyu, mace ɗaya, bai da sana'ar da yake yi, bai da hanyar neman abinci, babu kasuwa, babu sana'ar hannu, babu noma, babu aikin gwamnati, babu aikin kamfani. Ba haka addini ya karantar ba. Tunda tun a zamanin sahabbai ma da rayuwar ba ta da tsada irin yanzu, Annabi zai ce mutane ku yi haƙuri har sai lokacin da Allah ya baku. In ba za ku iya kamiya ba, kuna da buƙata, ku riƙa yin azumin nafila. Wannan duka bai ishe mu darasi ba? In tambayar da kai ta gaskiya ce cewa ba don tsoron talauci ba ne, wannan idan muka duba cikin Majmu'un Fatawa, musamman ta haƙiƙi na Sheikh Shu'ayyir, inda ya jama'a na fatawai na Sheikh bin Baz, Abdulaziz bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahimahullah, a mujalladi na 21 ya yi magana akan fatawoyin da ya amsa na wurin da ya halatta a yi abin da ake cewa tanzimul usra, ba wai tahdidun nasl ba. Tahdidun nasl shine family planning, shi wannan ba a goyon baya sai dai in akwai dalili na jinya. Amma tanzimul usra kuma shine child spacing. Child spacing kuma shine ba da tazarar haihuwa. To ba da tazarar haihuwa ya halatta a wannan hali na tarbiyya, idan uwa ba za ta iya ba ko yara sun fara mata yawa, ya halatta irin wannan uzuri din a yi child spacing, a riƙa ba da tazara tsakanin 'ya'ya. Kamar a nan ba na 394 da 395 da 396 duka Bin Baz rahimahullah ke cewa wannan ya halatta a yi shi. Babban dogaronsa shi ne hadithi na Jabir bin Abdullah radiyallahu an, wanda yake cewa kunna na'azilu wal Qur'anu yanzil.
Mun kasance muna yin azalo a mu'amala da iyali, Ƙur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Hadithin iya Sahihu Muslim, hadithi na 1440. Sai ce muna yin azalo, Ƙur'ani yana sauka amma bai hana mu ba. Azalo ɗin shine wani abu da suke yi kamar na child spacing, ta inda ruwan haihuwa yake fita a waje ba a ciki ba. To a nan sahabbai suna yi kuma Ƙur'ani bai hana ba, manzon Allah bai ce a bari ba. Da wannan ake cewa spacing, tazara haihuwa yana halatta don tarbiyyar 'ya'ya, don a tabbatar an ba su tarbiyya.